Da sauran dalilai. To shine Allah ce wa ulil amri minkum. To da haka wannan nuni akan cewa malamai suna da matsayi, amma matsayinsu yana tabbata ne yayin da ya zanto suna bin Allah, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamin biɗa ba shi da wata kima ko daraja sakamakon abin da yake kai na biɗa. Amma wannan wani irin malamai ake nufi? An gane da kyau? Ana nufin malamai 'yan social media wanda suke yada barna da sunan malinta, wanda kowane abu ya taso sai sun yi magana a kansa, kowane abu ya taso sun yi magana a kansa. Wannan ai asalan ba su ma kai matsayin ma wato ainihin ɗaliban ilimi ba, balle ka ce malamai, balle a yi batun ma cewa a yi musu ɗa'a. Mun gane ba? Waɗannan 'yan hayaniya ne. Illar da suke yi wa addini waɗannan ba ƙaramar illa ba ce. Shi yasa ɓarnarsu cikin al'umma ta tsara ɓarnar kidnappers da ake magana a kai, da 'yan fashi da makami da sauran maɓarnata, wanda inda a lokacin Umar ibn Khattab ne radiyallahu an waɗannan masu malinta social media, to ai da kullum sai ya sa an kamo adadi mai yawa daga ciki a musu bulala kullum, saboda ɓarnar da suke yi. Shi yasa Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Al-Faqih wal Mutafaqqih, wata rana al-Imam Malik ibn Anas ya shigo wurinsa, sai ya ga ya fashe da kuka, yana ta kuka. Sai ce, a me faru ne? Sai yake tambaye, sai ce ai jahilai sun bayyana da sunan malinta. Ya ce waɗannan masu yin fatawa, masu magana da yawun ilimi, su suka fi cancanta a sa su a kurkuku a ɗaure sama da waɗannan kafiran, sama da waɗannan ɓarayin da ake kamawa ake kaiwa kurkuku ake ɗaurewa. Waɗannan su suka fi cancanta. A haƙƙu bisijini min as-surraq, su suka fi cancanta a sa su a kurkuku a ɗaure sama da ɓarayi da ake kama ake ɗaurewa, saboda su ɓarayi iya ɓarnarsu ko su ɓata ma dukiya ne, masu kisa iya su kashe ka su raba ka da duniya, amma su waɗannan addinin za su ɓata ma gaba ɗaya, su ruguza maka shi, da kuma sunan suna koyar da addini. Ana yaɗa jahilci da fitintunu tsakankanin mutane da kuma sunan me wato ainihin ana yaɗa ilimi, wai ana yaɗa masu sunna. Wasu ma da sunan sunna suke yaɗa barna a social media, saboda rashin sanin me ilimi, rashin sanin ba a zauna gaban malamai ba. Kuma harkar ta koma kasuwanci, amma da harkar da'awa din hirfatan yatakassabuna biha amwalin nas wa tijaratan yattajiruna biha, amma da ita hanyar kasuwa, ana neman toro da kwabo. To nan shi ya bayi kowa sai ya kafa ɗan kyamara a gabansa da suna ya zama malami, yana manganu na jahilci da sunan cewa malami ne. Duk abin da ya taso sai ya tsoma baki ya yi magana saboda jahilcinsa. Amma walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To kaga hanyar masana kenan, hanyar waɗanda suka ainihin san Allah, suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ya bayo ake samun jahilai a naɗa su a mai da su malamai saboda wani title, ko wani ya zama dakta ko a ce professor, sai ya zo ya rinka yin maganganu na jahilci da sunan cewa wai kuma ilimi ne. Yanzu ina kan hanya wani ya turo min ta waya ta ce da Allah kuma in saurara wancan limamin Abuja wanda ake kira da Makari ya fito yake yin wata magana ta jahilci da ƙarya ya jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wai kan cewa Ibn Taymiyyah yana magana shi kansa ya nuna cewa babu laifi an iya zuwa jikin kabari ayi addu'a, an iya zuwa jikin kabari ayi addu'a da Az-Zahabi. Wannan Az-Zahabi kai mai yiwa ma ba karantawa kai ba, ji kai ko kuma a Google ka duba. Amma mu alhamdulillah mun san wannan maganar ta Az-Zahabi tsawon lokaci. Godiya ga Allah, na karanta Siyaru A'lamin Nubala ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, daga bango zuwa bango. Saboda haka wannan kuskuren da Az-Zahabi ya fada mun san da shi a Siyaru A'lamin Nubala, a tarjaman Nafisa yayi wannan magana. Haka a tarjamar Abubakar Ahmad ibn Ali Al-Hamadani Ash-Shafi'i yayi wannan magana. Haka a tarjamar Abubakar wanda ake kira da Ibn Fawrak, kuma aka ce masa Ibn Furak, nan ma yayi wannan magana. Haka a tarjamar Bakkar, nan ma yayi wannan magana, da wani wuri ma wanda yake na biyar.
Ya yi wannan magana Az-Zahabi game da yin addu'a a bakin kabari. Wannan magana yana yin ta ne a babi yayin da yake tarjama littafin Siyaru A'lamin Nubala. Littafin tarihi ne, ba littafin bayanin halal da haramun ba. To da haka yana bayani kan wasu cewa a kabarinsu gashi ana yin addu'a, idan an yi addu'a sai a yi mai, sai kuma Allah ya amsa addu'ar. A wani wurin ma sai ce shi ma ya gwada haka, yana yi ne a babi na me, na yana ba da labari, ba wai a babi yana maka bayanin hukunci na shari'a ba, cewa a shari'ance hukuncinsa kaza ne. A babi na labari ne ga abin da yake faruwa, kuma shi ma ya gwada hakan ya faru. An gane da kyau? Kuma sannan ba iya siyar ba ne, kamar yadda wanda suka baka labari suka baka. In ka ɗauki Mu'jam Shuyukh nasa ma, nan ma yayi wannan magana. Sannan ba shi kadai ba, haka in ka ɗauki As-Safadi ma a littafinsa Alwafi bil Wafayat, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki Ibn Hajar a littafinsa Rafa'ul Isr an Qudati Misr, a tarjamar Bakka, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki As-Sakhawi, ɗalibinsa, a littafinsa Ad-Daw'ul Lami, shi ma ya kawo wannan. Haka in ka ɗauki Ibn al-Jazari a littafinsa Gayatun Nihaya fi Tabaqatul Qurra, shi ma ya kawo wannan. In ka ɗauki littafinsa ɗayan Al-Hisnul Hasin, shi ma ya kawo wannan. Haka Ash-Shawkani, in ka ɗauki littafinsa Tuhfatul Zakirin. Haka Ibn al-Imad, shi ma ya kawo a Shadratul Zahab fi Akhbari Man Zahab. An gane da kyau? To amma wannan ba shi ba ne hujja. Me hujja? Allah ya ce, Annabi ya ce. To da haka wannan magana ce kuskure ne, kowa an riga an yi raddinta ga shi Az-Zahabi din tuntuni. Wannan kenan. Amma cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ce a iya zuwa kabari a yi addu'a, Allah zai amsa wannan addu'ar a kabari, ba inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Ƙarya kai masa, jahilci ne. Maganar da ka ɗauka wadda baka fahimce ta ba saboda baka koma wajen malami ba, sama ta ka wato diran mekiya ake yi wa karatun, to da haka ba a gane shi. A littafinsa ne Iqtida'us Siratil Mustaqim, a nan yayi wata magana, to bai fahimci maganar ba, bai gane ta ba, saboda bai zauna gaban malami ya karanta ba. Wanda kuma littattafan Shekul Islam Taimiyya dole sai kana bin su gaba ɗaya, amma ka ɗauki wani littafi wanda in buƙata ta taso ka ɗan duba fahari, ka duba ina yayi magana akan wannan mas'alar, ka koma ka gani, to ba da za ka gane me Ibn Taymiyya ke nufi. Dole sai ka koma ragowar littattafansa, to a nan maganar sa sai ta fito fili ka gane idan ka kai matsayin ganewa ɗin. To ire-iren waɗannan jahilai, saboda wawaye, yara marasa tarbiyya, 'yan social media jahilai, suna zuga su cewa Dr. Wane ko Professor Wane, sai suke jin cewa sun kai su wasu abubuwa ne a matakin ilimi, amma fil hakika jahilai ne, ba su taka matakin komi ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah, kar ka rudu, kar su kai ka su baro. Wannan masu zuga ka din, masu kamba baka, wallahi ka ji tsoron Allah, za su kai ka su baro ne, kuma za ka yi nadama lokacin da nadamar ba za ta yi maka amfani ba. Ka sauke girman kai, ka kwantar da kai, har yanzu kai ɗalibi ne na ƙasa a ɗariƙar. Ai akwai malamai wanda ka iya cewa a wani fanni daga cikin fannoni malamai ne sun goge. Ka je ka yi ladabi, ka kwantar da kai, ka koyi karatu a wurinsu. Akwai irin su Malam Abdullahi Uwaisu, ka je ka zauna gaban su, ka iya cewa a ɓangaren su sun goge. Amma wannan magana, abin da yasa in kai baka gane ba, ka tambayi ahalin maganar mana, ka tambayi ahalin maganar wanda suka san ilimi, suka san wa Ibn Taymiyya, ka tambaye su, sai su maka bayanin cewa ga abin da Ibn Taymiyya din yake nufi. Duk da shi bai ma faɗi littafin ba, sai su maka bayani. Amma wannan magana babu ita, ƙarya yayi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya cewa wai shi kansa ya ce an iya zuwa kabari a yi addu'a. Ba inda Ibn Taymiyya faɗi wannan, ƙarya yayi masa. In kuma ya kawo, idan makare ka kawo wannan wurin, zan baka dukkanin littattafai na gaba ɗaya, wanda kai ka san littattafai na wasu daga ciki. Shekara 5 baya, dalilin wani al'amari da ya taso, ka taɓa turo ƙaninka ya zo har nan wani ɓangare na labirari na, ya ɗauki hoton wasu daga cikin tafi tura maka. Mun yi haka da kai, ka sani. To yanzu ƙari, ƙari, ƙari. In dai ka kawo inda Ibn Taymiyya ya ce ga shi ya halatta, abin so ne a je kabari a roƙi Allah a bakin mai kabarin, to zan baka littattafai na gaba ɗaya, wanda ba za ka iya kawo wannan ba. Mu kuma mun ce wannan Sharif Ibrahim Saleh a littafinsa Almugiru ya ce Shekul Islam Ibn Taimiyya da Ibn Qayyim, duk wanda ya karanta littattafansu, To zai san cewa lalle su imamani kabirani fil madhhabi, wato shugabanni ne manya-manya hatta a matafiyar sufanci din, kamar yadda suke shugabanni ne manya-manya a cikin ilimin fiqh da kuma ilimin hadisi, ilmul fiqhi da kuma ilmul hadisi. Yace nan ma shugabanni ne manya-manya. Da kuma littafinsa at-takfir da yake wa Sheikh Abubakar Gumi Raddi, inda yake cewa Ibn Qayyim al-allamatul jalilul Hafiz, haka yake ce masa. Sannan ya kira Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam sama da sau ɗaya. Mu ku ce babu wurin, ku ce babu Ibrahim Sale bai rubuta wannan ba. Mu ku ce, mu kuma mun kalibin ku kawo inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. In kun kawo kuma ni zan ba littafai na gaba ɗaya. Mu kuma mun ce Ibrahim Sale ya ce kaza, ku ce babu, wanda akwai wasu abubuwan da yawa a ƙasa. Saboda kawai jahilci ya yi yawa cikin al'umma, mutane ban san meye ilimi ba, sai a zo a naɗa jahilai saboda title, saboda ka zama professor ko doctor, ka zo na ka yi karatu, ka sa girman kai, kana hayaniya, wawaye suna zuga ka, yara marasa tarbiyya. Wanda ni mai shekara 40 ma a yanzu ce masa yaro, saboda na haura shekara 40. An gane da kyau. Kuma karatun na harkar karatu, lokacin da na fara karatun Mukhtasar Khalil, shekara ta 13 a duniya, a wajen Malam Shiwa a nan Gashiwa a Sabon Gari. Nan babana, mahaifina Alhaj Umaru, Malam Shiwan ɗalibinsa ne, kuma ɗalibin wani babban malami ne ɗan ɗariƙa da ya a cikin Shehu ana wurinsa nake zuwa nake koyan Mukhtasar Khalil. Yana nan a Gashiwa, ya manyanta, a tambaye shi, shekara ta 13. A wannan lokacin akwai wani Malam Ibrahim na tsatsaka a can Takari. Wani lokaci Malam Shiwan ya yi tafiya, sai aka bar labarin cewa shi ma ya san Mukhtasar. Nan ma na je wurinsa na tsora. Na ƙara komawa, sai ya zanto akwai wani ɗansa ana ce masa Malam Sigiru, shi kuma lokacin yana Zaria, bai ma tare a Kashewa ba, ya zo hutu haka. Sai baban ya ce to in je wajensa. To na je wajen Malam Sigirin, ina jan karatu, shi yana ganin karatun ya yi yawa, har yake ba wa wani ana ce masa Malam Zubaidini, malamin Qur'ani ne, yake cewa ai lokacin da ya taɓa zuwa wani hutu, na je zan ɗauki karatu wajen babansa, sai baban ya ce ya biya mu. Ya ce yanda ya ga ina jan karatun da yawa, shi bai taɓa tunanin ina riƙe wannan karatun. Ya ce wannan karatun ai karatu ne na adadin mutane da yawa. Sai daga ba sai ya ga ashe karatun ma ina ganewa. Malam Sagiru, wanda shi ma yanzu ya zama ɗan ɗariƙa, da ya fara bayyana sunna, ya je ka tambaye su. Lokacin da na haddace Qur'ani shekara ta 13, na haddace tafsirin Jalalaini ina da shekara 14 a duniya, wajen Malam Ɗando da ya rasu, wurinsa na je. Akwai wani a ce masa Malam Gwani a Isami, Allah ya masa rasuwa ta hanyar wanda wasu azzalumai suka kashe shi a hanyar Guru. Tare da shi a lokacin yana zuwa shi ma yana ɗaukar Radul Azhan wajen Malam Ɗan Dodo, ni kuma ina yin tafsirin Jalalaini. Lokacin ma da zan fara yi, Malam Ɗan Dodo yana ce to za ka koyi wannan tafsirin ne, duk da na san babanka malami ne, amma akwai dalilin da yasa ya turo ka wurina. Za ka koyi wannan tafsirin ne saboda ka je ka nemi abinci, ko kuma dan ka yada addinin Allah? Na ce dan iya yada addinin Allah. Sai da ya maimaita mu wannan sau uku, sau uku yana maimaita mu wannan. Ina da shekara 14, na shiga ta 15, na haddace tafsirin Jalalaini a kaina. An gane da kyau. Sannan na yi zaman Misra, na je Tunis, na je Algeria, na je Murtaniya, na biya Sudan ma, na yi zaman wata 2, dalilin zan wuce Misra a lokacin. An gane da kyau. Da sauransu. Na zauna a harami na Madina, na zauna a harami na Makka adadin wasu watanni a wasu shekaru mabanta juna. To haka abubuwa suke. Kuma shahada ta cewa shahada ta ɓangaren addini ai ba ita ce ma'auni ba. Ah, yanzu shi Ibrahim in yana shahada firamare, Ahmad Tijjani ba yana da shahada ko ta firamare? Ba shi da ita. Amma kuna cewa ko duk duniya ba malamai irinsu. Ba ita ce ma'auni ba. A'a, al'ibratu bil haqiqa la bi shahada wal laqabi. Wannan shine ma'auni. Shi yasa ka gani yanzu shahada ko ta takardar tsire ba na ita a ɓangaren addini, amma ɓangaren boko kuma ina da shahada, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. A ɓangaren boko ina da wannan shahadar. An gane da kyau. Saboda haka ku daina ruɗuwa da zukan wawaye, ku bi ka'idar da Allah ya baku: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli Wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Shi da farduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. To shine ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. To gobe sai mu dora fa in tanaza'tum fi shay'in. Wa bihadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.